Yace kuraye guda biyu, ja'iani, masu jin yunwa, dariyani, kuma masu kwaɗai, ba ta fi razi bata ganamin, waɗanda sun ka kwana a cikin shingen tumaki. To su waɗannan kurayen waɗanda adda wanga halin, na farko dai ga su masu jin yunwa, na biyu ga su masu kwaɗai, sannan an ka kai su cikin shinge ko gargen tumaki, shingen tumaki an ka kai su ciki su kwana. To ka ku dai akwai haɗari. Yace to waɗanda kurayen guda biyu, yace to ma bi afsadalha min hirsil mar'i ala sharafi wal mali lidinihi, ba su an mahiɓanna ba bi ga wannan gargen na tumakin, ga wannan shingen na tumakin, ba su hiɓanna ba bisa ga kwaɗan mutum akan son girma, son ɗaukaka da kuma son shugabanci da kuma son dukiya, wal mali, da kuma son dukiya, lidinihi, ga addini ne. Wai irin ɓannar da son ɗaukaka da kuma son dukiya zai ma mutum ga addini ne, to ɓannar da kurayen nan za su yi cikin shingen nan na tumaki, kuma kuraye masu jin yawa, masu kwaɗai, kaga dai an ko da za a tashi sai ka san dai ba a samu ko guda me rai, dai ba a samu me rai. To kaga sai sun halaka su gaba ɗaya. To irin ɓannar da za su yi duk ba ta kai ɓannar da son shugabanci, son girma da son dukiya zai ma mutum ga addini ne ba. Ka kusa akwai haɗari babba. To yanzu ka kwatanta gani irin yadda mutane sun ka makance da son duniya da son girma. To ka ga sai dai a ce a'udhu billahi, akwai haɗari. Sai dai mu ce Allah ya mana tsari. Yace wanga hadisi rawahu Ahmad, Ahmad shi ya rawaito shi.